ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu. A jama'a, yau wannan bidiyon mun zo ne a yi mana roƙo ko ku isar da roƙon mu zuwa ga Malam Yahaya Masussuka. Roƙon arziki ne da Allah, dan Allah. Kafin mu yi roƙon nan, da Allah ina so zan yi magana guda uku ko biyu. Number one, mu da muke harkar da'awa babu ruwanmu da wata aƙida. Abinda muke buƙata mutum ya tsallaka zuwa ga addinin Musulunci. Ko shi Malam Yahaya Masussuka, abin da ya haɗa mu da shi na farko abu biyu ne zuwa uku, ya tafiyar mu muka ga yana yi. Kada in dawo da wancan ɗanyen labarin, abubuwa sun faru wanda mun tabbatar da shi ya tabbatar da yayi dan ya yaƙi tafiyar mu. Shi yasa muka yi magana akan shi, ba dan yana aƙida shi ta Qur'an News ba. Akwai yan Qur'an News da dama wanda muna hulɗa da su kuma suna nuna support ɗin mu a cikin wannan tafiyar da tamu. Wannan tafiyar tamu, Izala na supporting, Dariƙa na supporting, Shi'a na supporting, yan Qur'an News akwai masu supporting. So ba ma shi yasa ba mu da aƙida cewa dole sai in ka shigo sai mun yaɗa mu ka shigo Musulunci shine matsalar. To ba wannan ne kaɗai magana ba. Sai ta biyu, magana ta biyu shine malam yayi magana akan cewar an fara da Kiristoci. Kiristoci sun fara magana cewar an kai ƙaran mu da su da ɓangaren Masussuka, sun kai ƙaran mu akan cewar Izala ta kai ƙarar shi Malam Yahaya Masussuka, wanda ni ba ma da labari sai da na ji wannan bidiyon ana yi. Tun lokacin mutane sun tsammani zan magana, ni ban magana ba. Abin da ya sa ban magana ba kuma abu ɗaya ne, saboda bana son duk wani abu da zai distracting ɗina in koma hayaniya maimakon abin da ya kamata in focusing a kai. Ina son avoiding ɗin shi, musamman rikicin cikin gida. A ce na dawo cikin gida ina rigima, I don't want it. Ina so in avoiding. Da aka yi magana aka ce da yan Qur'an News ne da yan wannan, to su kuma wancan na ce kawai da muka yi magana na ga dai shi Malam Adam Ashaka, ka san bai da haƙuri, soja ne shi, ya babba su ansa. Amma ni ban masu magana ba. Ana so mu daina amfani da Bible, mu daina karanta Bible, waye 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 wannan duk wannan ni ba ma saurare su ba, saboda babu wani wanda ya isa hana ni karanta Bible. Babu wata doka da ta isa ta hana ni in karanta Bible. Kaɗan daga cikin abin da zan kwatanta muku shine Kiristoci da suke amfani da Old Testament ba nasu ba ne, na Yahudawa ne. Yahudawa ba su yarda da Annabi Isa ba, su fi ma zagin shi suke. Zagin shi suke da shi da mahaifiyarsa, wa iyaz billahi. Amma an taɓa ɗan wani rikici, an taɓa wani rikici a ina jin 1680 something ne aka yi rigima, wanda Jews suka ce su ba su yadda ba ma da Kiristoci ke amfani da tsohon alkawari a cikin littafinsu, grade ɗinsu. Sun taɓa kai su ƙara, alƙali ya ce, "To me shaida ku? Mu littafin mu daga Allah ne, su ma daga Allah ne." Ce, "To wannan Allah ne zai muku judgment, ni ban da judgment da zan muku. Ku kun yadda, su wannan sun yadda cewa Allah ya ce su yi amfani da wannan, su duba wannan. Wa'annan kun yadda cewar Allah ne so kan muku, to kun ga wannan judgment din na Allah ne ba nawa ba ne." Judge ma ya kasa gane, ya ce ba inda zan yi da in hana Kiristoci su yi amfani da Old Testament, tunda ku kun ce daga Allah ne. Da wata shaida ce ta duniya za a kawo, ga wanda ya rubuta, author ɗin yayi authorizing cewar iya mutane kaza ne za su yi.